Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Za mu rufe wannan khutuba da wani tsokaci dangane da wata mas'ala da ta taso, wanda wannan mas'alar mas'ala ce wanda masana dama sun yi ta hasashe da tunanin cewa akwai yiwuwar irin wannan abin ya faru. Rahoto ne BBC ta fitar dangane da wato wani banki da ake kiransa Development Bank of Nigeria, wato bankin da ke haɓaka da kuma tallafawa ƙanana da matsakaita da manya-manyan masana'antu a Najeriya, wanda wannan bankin ba na kowa ba ne, na gwamnatin tarayya ne, kuma aikinsa shine ba da kuɗaɗe aro ko bashi ko rance don mutum ya haɓaka harkarsa ko ya haɓaka kamfaninsa ko masana'antarsa, ko mai ƙanƙantar masana'antar, ko da wulbaro ne, kana da haƙƙi a baka wannan tallafi domin ka haɓaka wannan harka ta kasuwancinka idan ka cika ƙa'idoji da abin da ainihin wato. To, a cikin satin nan sai BBC ta yi kariyin wani rahoto cewa Sanata Ali Ndume, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da imani, ya miƙe a majalisar tarayya ya kawo motion akan cewa wannan bankin gwamnati ta ɗauki kuɗi naira biliyan 500 ko 470 da wani abu akan cewa a tallafa wa 'yan ƙasa masana'antu waɗanda za su ci gaba da harkokinsu. To amma zuwa yanzu wannan kuɗi an rabar da su, amma abin takaici da ban mamaki jama'a, kaso 47 na wannan kuɗin gaba ɗayansu a jihar Lagos aka ba da su. Kaso 40, ma'ana kusan biliyan 230 da wani abu ko da 40 da wani abu, wannan kuɗin a can aka rabar da su. North East nan da muke nan, North East, wanda wannan jihar tamu ta Gombe tana cikin jihohin North East, kwata-kwata abin da aka bamu a wannan kuɗin ɗigo ɗaya ne a cikin 100, ma'ana kaso 1 a cikin 100 na wannan kuɗin abin da aka kawo nan kenan. Gaba ɗaya kuma jihohin arewa guda 19 gaba ɗayansu abin da aka ba su na wannan kuɗin bai kai 1/4 na abin da aka ba wa iya jihar Lagos ba. Idan mun zo kullum muna magana irin wannan, wasu sai su dinga ganin mun matsa wasu mutane. Ba abin matsawa a ciki, haƙƙinmu muke nema, kuma mu 'yan Najeriya ne. Ba daidai ba ne mu dinga jan baki muna shiru akan ire-iren waɗannan matsalolin da ake girmike mutanenmu. To akwai wani rubutu da wani masanin tattalin arziki ya yi, wanda wannan rubutun ya burge ni, domin kafin wannan abin ya faru wallahi ya wannan rubutun bai san wannan abin zai faru ba, amma sai gashi abin da ya rubuta ɗin ƙarshenta shine abin da yanzu ya zo yake faruwa. Cewa mu 'yan Najeriya, musamman musulman arewa, muna da haƙƙi da ma'amfana da ire-iren waɗannan abubuwa da ake yi, amma abin takaici shine akwai matsaloli da yawa da suke hana mu amfana da waɗannan abubuwa. Wasu abubuwan ma yanzu ne muke sanin su, da an jima shekara da shekaru wallahi ba mu da masaniya akan su sai yanzu. Ya yi rubutu yake cewa bankunan gwamnati da manufar kafa su ko buɗe su. Ya ce akwai bankuna na gwamnati wanda aka kafa su don su tallafa da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na 'yan Najeriya kamar haka. Na farko akwai Nigerian Bank of Industry, wato banki domin kamfuna masu ƙere-ƙere, wato kamfanin da yake ƙere-ƙere. Yanzu idan kana ƙera garma ko kana ƙera fatanya ko wani abu makaman, duk dai kamfani mai ƙere-ƙere, to wannan kana da haƙƙi ka je ka nemi bashi a wannan kamfanin kuma a baka, a wannan bankin kuma a baka, saboda kai ɗan Najeriya ne. Ina mutanen mu suke amfana da irin wannan? Na biyu akwai Development Bank of Nigeria, shine wanda yanzu muke magana. Shi wannan bankin banki ne domin tallafi ga duk wani da Allah ya yi wa baiwa ɗan Najeriya, wanda in an tallafa masa zai amfanar da kansa kuma ya amfanar da tattalin arzikin ƙasar Najeriya.
Ƙasarsa shine wannan kuɗi biliyan 480 da wani abu ko da 70 da wani abu da aka bayar a raba su daidai wa daida ga 'yan ƙasa. Kuma Sanata Ali Ndume da ya tashi ya ce wannan abun fa ba zargi ba ne, an tabbatar da an yi dirmiƙyar, an yi rashin adalci wajen raba wannan kuɗin, an yi dirmiƙyar, an yi rashin adalci wajen raba su. Ya ce babu maganan zargi a ciki. Kuma ya ce ƙa'ida shine irin wannan tallafin akan dubi ɓangaren da suka fi fama da talauci, su ya kamata su fi amfana. Yanzu don Allah jama'a, da jihar Kano da jihar Lagos, wacce jiha ne tafi ƙarfin tattalin arziki da mawadata a cikinta? Lagos. Ya kamata irin Kano ne ya kamata a raba masa da sauran jihohin da suke kusa da ita wannan kuɗin, amma sai aka ɗebi kusan kaso 40, biliyan 200 da wani abu a iya jihar Lagos. Yau inda a ce kai muƙaddara ko da kudanci aka raba wannan kuɗin, arewaci aka raba wa sauran, wallahi an zalunce mu. Amma a hakan su aka raba wa, iya su aka raba wannan kuɗin, amma mu aka hana mu. Wannan shine banki na biyu. Banki na uku akwai Mortgage Bank of Nigeria, wato banki domin sauwaƙa wa 'yan Najeriya a wajen mallakar muhalli. Za ka je ka yi rijista da su, kana matsayin ma'aikaci ko wani a makamancin haka, gwamnati za ta baka gida ka dinga biya a hankali. Nawa ne suke amfana da wannan abun? Wacce wahala al'ummar mu take sha kafin su samu wannan abun? Wannan irin biye-biye, wannan irin cin hanci da rashawa, wannan irin turmike su ake da karɓar kuɗaɗensu saboda suna so a yi approving musu su samu wannan abun. Yanzu ga kuɗin COVID-19 nan, idan ka je ka ji yadda aka raba kuɗin, wallahi in kana da imani da ƙaunar mutanenka da musulmai ƴan uwanka, sai ka yi kuka da idanunka saboda an zalunce mu. Kuma da aka ba tahi raban, sai aka wani rabo na mugunta. Maimakon a nemi masana, dattawa waɗanda suka san me suke, wanda za su kira masu hankali, masu nutsuwa, wanda suka iya sana'a da juyawa don su amfanar da kansu, kawai sai a tare ka a bakin titi, an ganka wani shawaragi, an san in an baka kuɗin ma kasiya zaka je ka saya da haiju, ba za ka yi wa kanka abin kanka ba, wallahi sai a baka kuɗin saboda tsabar mugunta irin ta mutanenmu. Abin da aka dinga yi mana kenan. Amma ina laifin a kira Sarkin Gombe a ce ka nema mana dattawa, mutanen arziki mutum 100 a jihar ka, su kuma kowanne mun ba su mutum 10 su nemo, a samu malaman addini, a samu dattawa sarakuna, a samu mutanen gari wanda suke da mutunci, a ba su assignment din nemo wanda za a tallafa wannan abun. Ba za a iya haka ba ne? Amma kawai sai a tare ka a bakin kwalta ce kai sa mana hannu ana, me sunanka, me nambar wayarka, me BVN ɗinka? Shikenan yaro kawai yana shan kwana sai ya ji ₦500,000 a cikin akawun ɗin shi. Kafin a jima akwai yaron fa da ya sayi haiju guda biyu, fara da koriya. Ka duba shegantaka, fara da koriya, wai farar ta fitar rana ce, koriyar kuma ta fitar dare ne. Muguntar da aka dinga mana kenan jama'a a ƙasar nan. Akwai Nigerian Bank of Agriculture, wato banki domin tallafa wa manoma da abubuwan da suka shafi harkar noma a ƙasa. Wannan ba sai an gaya mutane irin abin da ya faru ba, wanda wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari ta yi wannan abun, amma abin takaici shine ba a yi abin yadda ya kamata ba. Shi yasa Sanata Ali Ndume da aka tambaye shi cewa laifin su waye wannan, yace na farko akwai laifin su banki da aka ba su wannan abin aka ce su raba shi kuma su yi adalci wajen rabarwa. Na biyu akwai gwamnatin da ta ba da wannan abin ta ce a yi, bata bibi yadda aka gabatar da abin ba. Gwamnatin masu gaskiya ne, in ta ba ku sai ta bar ku sai duk abin da kuka ga dama ku je ku yi, su dai sun bayar. Ba a yin haka a ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya in kai mara haka, wallahi kai ma sai ya biyo kanka ya yanka ka in kai wasa. Wallahi kai da ka bashin, wallahi sai ya biyo ta kanka. Idan ka ba da abu dole ka bi sawu ka bibiya abin ya faru. In aka kama wani da abin da bai dace ba, yanzu dai maganar da muke, in ba sa'a ba, wannan ihu ne bayan hari. An riga da an cuce mu, an zalunce mu, yanzu ne aka fitar da rahoton. Kuɗi ne masu yawa wanda wallahi ko da kaso 10 zuwa 20 zuwa 30 aka ba wa arewaci, na rantse muku da Allah, talaucin da yanzu muke fama da shi a arewacin mu, wallahi ba za mu yi fama da shi ba. Amma an zo an yi haka, an yi haka, an yi haka, sai yanzu tayar ta fashe. Kuma banza a banza, wai nasara ya zagi zagi, ba abin da zai faru, ba abin da za su yi. Amma haƙƙi ne idan mun gano ba daidai ba, wallahi dole ne mu gaya muku.
Kamar yadda in kun yi ba daidai ba muke ce muku haramun ne, ku ji tsoron Allah. Kamar yadda in za ku yi wa gwamnati bore muna cewa ba daidai ba ne, ba a yi wa gwamnati bore a aƙidar addinin Musulunci, ba a yin fito na fito da gwamnati. To haka kuma haƙƙi ne idan ta yi ba daidai ba mu zo mu gaya muku ta yi ba daidai ba kuma an zalunce ku. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, sai ya ce wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda aka zalunta cewa su fito su nemi haƙƙinsu su kare kansu, domin Allah mai taimakonsu ne, mai iko ne akan taimakonsu. Kuma ya ce la yuhibbu Allahu al-jahara bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son a dinga bayyana miyagun maganganu idan ba ga wanda aka zalunce shi ba. Wanda aka zalunta an ba shi dama ya faɗi albarkacin bakinsa cewa an zalunce shi. Saboda haka muna faɗa da babban murya cewa ba mu yadda da wannan rahoto ya wuce a banza ba. An zalunci arewaci, an zalunci jihohinmu na North East, an zalunci jihohinmu na arewa, an zalunci al'ummar mu ta musulmi. Wallahi wallahi ko a lahira ba za mu yafe ba. Muna da haƙƙi, muna da haƙƙi. To daga ƙarshe sai akwai banki na Central Bank. Ita kuma Central Bank ita ce tukullumar, kamar ka ce baitul malin ƙasa. Ai duk musulmi ya san akwai abin da ake kira da baitul mali ko? To Central Bank kamar baitul mali ne. Kuma duk inda baitul mali take ba na wane ko na wane ba ne, na ƙasa ne gaba ɗaya. Amma wallahi da zaka je neman wani abu yanzu a Central Bank a matsayin ka na ɗan ƙasa, ka cika duk wata ka'ida, ka ga yadda za a dinga wulaƙanta ka kafin a samar ma da ita. Ka ga yadda za a dinga wasan kura da kai kafin a yi maka ita. Ba don ko ba, saboda ka yi laifi ka zama musulmi, saboda ka yi laifi ka fito a arewacin Najeriya. Baitul mali sunanta da Hausa yadda za ka fi fahimta. Ba dukiyar shugaban ƙasa ba ne, ba dukiyar gwamnoni ba ce, ba ta sanatoci ba ce, ba ta 'yan majalisar jiha ba ne da na tarayya, ba ta ministoci ba ce, ba ta kowa ba ce. Ni da nake kan mimbarin nan ina da haƙƙi a Central Bank, kai da kake sauraro na kana da haƙƙi. Kuma ita wannan bankin ita ne mai controlling duk bankuna da abin da duk ta ba su aje a yi, ta bibi me yake faruwa. Ita take da haƙƙi na ta yadda banki kaza ya buɗu ko kuma a rufe shi idan yayi ba daidai ba. Ita ne mai wannan haƙoƙin gaba ɗaya, da sauransu da sauransu, wanda babu lokaci da za mu bayyano su gaba ɗaya. Duk wani abin da zai fito daga ita yake fitowa zuwa sauran bankuna, sannan a ba da odar cewa a yi kaza ko kar a yi kaza. To sai ba da shawarwari, ya ce me mafita dangane da wannan. Na farko, daga cikin illar da ta haifar mana wajen amfanuwa da irin wannan abun, mu musulmi muna da aƙida na cewa cin riba haramun ne, kuma galibin waɗannan bankuna sun ginu akan me? Akan riba. Waɗannan kuɗaɗe da ake ba da su ana ba da su ne da kuɗin ruwa. To akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, wajibi ne akan manya-manyan malaman, musamman masana dangane da harkar tattalin arziki na musulunci, sa shiga ba su ma san me ke faruwa ba, shine tunanin idan sun ji za a ba su wannan kuɗin da wannan ruwa ɗin. Na rantse muku da Allah, da yawa daga cikin waɗanda suke tsoron ko kuma suka ƙi amfana da wannan abun, da yawa akwai masu wannan tunanin. To kuma wannan tunanin ba ƙaramin kassara mu yayi ba. A ƙa'idar musulunci akwai irtikabu a khaffi dararaini, aikata ɗaya daga cikin miyagun ayyuka guda biyu wanda ya fi sauƙi. Yanzu don Allah in tambaye ku, da ya zamto mun karɓi wannan basussuka da ake bayarwa a gwamnatance, duk da cewa akwai ruwa a ciki, amma fa zai ƙarfafa mana tattalin arziki. Za mu yi ƙoƙari mu inganta addininmu da al'ummarmu, za mu gina yankunanmu, ɓangarorinmu na al'umma da jihohinmu za su ƙarfafa, arzikinsu zai bunƙasa, ‘yan kasuwarmu za su samu yadda ya kamata, masu ƙananan masana'antu za su samu jari. Da mu yi haka tare da cewa akwai riba, da mu bari wasu arna waɗanda ba sa ƙaunar yankinmu da addininmu da al'ummarmu su su karɓa, dama su ba ruwansu da halal da haram, su je su yi ƙarfi. Kuma mun tabbatar da cewa ƙarfin da suke yi suna dirmike mu a wannan ƙasar. Haka ne ko ba haka ba? Don Allah jama'a, da mu karɓa mu ma mu ƙarfafa, tare da cewa muna da uzuri, tun da ƙasa ce ba kan musulunci take gudana ba. Muna da uzurin da ya sa muka karɓa, da mu basu duk su karɓe su yi ƙarfi su turmushe mu da mu da 'ya'yanmu da matanmu. Don Allah, wanne ne ya fi sauƙin zunubi jama'a? Karɓa shi ne ya fi sauƙi. Kuma ka sani, idan ma baka karɓar wannan bashin kana yi.
Tsakaninka da ɗan kasuwa ɗan uwanka za ka iya zuwa ku yi kasuwa kuma riba ta shiga ciki, ko ba a yi? Inda gaske ne ka hana kanka faruwar wancan mana. Tsakaninka da ɗan kasuwa ɗan uwanka za ku iya yin kasuwanci ku ci ribar da ka guje ta a can. Kuma nan gaba za a dawo, wallahi tallahi kuɗi tsaba su za su daina yawo a hannun mutane sai dai akan iska. Yanzu bari mu ji, akwai wanda ya isa ya tafi aikin hajji ba tare da yayi mu'amala da banki ba? Babu shi wallahi. To wannan aikin hajjin da zaka tafi kaga dai ibada ce, na rantse maka da Allah kuɗin ruwa ya shiga ciki, babu yadda ka iya wallahi. Riba ta mu'amalanci banki kuma haƙƙin riba ya shiga ciki, babu yadda zaka yi. To ƙa'ida yana da kyau idan mun zo mu dinga balansin al'amura, muna kallon su ta fuskar addini. Bai kamata a dinga firgita mutane ana nuna musu muna da imani da yaƙinin cewa riba haramun ce, ba wanda yake musun wannan. Akwai hadisai masu firgitarwa da razanarwa, amma kuma ba zai yiwu a dalilin ta mu bari a dinga cutar da mu, mu kasa neman dabara da mu za mu amfana da abin da wasu mu suke amfanuwa da shi ba. Wannan shine abu na farko wanda ya kamata mutane su gane. Abu na biyu na ƙarshe a gurguje, lokaci ya tafi, ku yi haƙuri jama'a. Abu na biyu na ƙarshe a gurguje, wajibi ne malamanmu da suka san wannan harkar. Allah ya saka wa Dr. Bashir Aliyu Umar. Dr. Bashir Aliyu Umar ba ƙaramin aiki yake yi ba da hi da wasu malamanmu wajen ganin cewa an faɗakar da gwamnati ta fito mana da tsari, domin yawan da muke da shi a Najeriya, na rantse muku da Allah mun fi ƙarfin a ce ana amfana da wani abu ba akan tsarinmu na addini ba, wallahi mun fi ƙarfin haka. Ka duba da Ingila, musulman da suke Ingila ba su kai kaso 25 ko 30 ko 40 na ƙasar ba, amma musulman suka haɗa kai suka ce su ba za su ƙara karɓar bashi a gwamnatance ba. Gwamnati ta sa aka neme su. Me dalili? Suka ce bashin da ake barawa a gwamnatance ya saba wa ƙa'idar addininmu, domin kuna ba da hi da ruwa, kuma mu haramun ne mu ci bashi da ruwa a ciki. Sai gwamnatin ta ce to ku je ku samu malamanku, a matsayinku na 'yan ƙasa kuna biyan haraji, ana amfana da ku, duk wata doka ta ƙasa kuna bi, bai kamata a ce a fitar da wani amfani da wani ɗan ƙasa zai ci wanda babu ku a ciki ba. Dole ne a baku haƙƙinku. Don haka ku je ku samu malamanku su rubuto wa gwamnati ƙa'idar yadda addininku ya tsara ku ci bashi a gwamnati. Mu kuma mun muku alkawari za mu tabbatar muku za mu baku bashi akan wannan ƙa'idar. Aka samu masana daga cikin malamai turawa malam suka zauna suka rubuta wa gwamnati kan cewa ga abin da addininsu ya tsara musu su karɓi bashi. Gwamnatin Ingila ta zauna ta karanta wannan abu, ta ce to ai ba ma su musulmi ba, su kansu ƙasar inda za su bi wannan tsarin wajen raba wa 'yan uwansu bashi da tuni tattalin arzikinsu ya harba sama gaba ɗaya. Don haka an aka bugawa abin su tam aka ce an ba da dama kowa ya zo a bashi bashi a wannan ka'idar. Jama'a, idan Ingila, ƙasar arna, ƙasar kafirai, za ta tsaya ta bawa al'ummar musulmin da ke ƙasar haƙƙinsu akan addininsu, a wanne dalili ne mu a Najeriya ba za a samu wanda za su tashi tsaye su saka gwamnati a gaba sai ta kwato mana ko sai ta ba mu haƙƙinmu na mu musulmi ba ne? A cire wannan tsoro da wannan firgici a zukatan al'umma su dinga zuwa suna amfana da wannan. Daga ƙarshe, manya-manyanmu daga cikin sanatoci da 'yan majalisa da ministoci da manya-manyan masu mukamai da aka ba su a ƙasar nan, wallahi muna jiye muku haɗuwa da Allah akan haƙoƙinmu da kuke bari ana turmushewa. Tsiraru ne daga cikin ku suke fitowa kamar hi Sanata Ali Indimi, Allah ya saka mishi da alheri. Mu ba mu da wani gwani wanda wai za a ce wai shi ne gwaninmu, ko yayi daidai ko bai daidai ba sai mun yabe shi, wallahi babu shi. Amma ka'idar mu shine in mun ji kayi abin alheri za mu yaba ma. Muna yi wa Sanata Ali Indimi addu'a Allah ya ƙara masa imani da ɗaukaka. Irin wannan sanatan muke buƙata, wanda za mu ji ya fito ya kalubalanci wannan rashin adalci da aka yi mana a ƙasar nan. Na rantse muku da Allah, wannan ɗaya ne daga cikin ɗarin dirmiƙel ɗin da ake mana a ƙasar nan wanda baya bayyana. Munafukai sun san ana mana wannan abun, amma ba sa iya fitowa suna faɗa, ba sa iya adiresin gwamnati akan irin waɗannan abubuwan. Saboda haka ba za mu bari ba, kuma muna nan muna addu'a Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan dirmiƙel ɗin da ake mana. Yanzu nan aka zo ana rabar bashin noma na Naisal. Ga su Malam Aminu, ga wasu daga cikin ɗalibai su Malam Murtala.
Ga Malam Rabi'u Kwamanda, wallahi ni ɗin nan a aljihuna na kashe kuɗi ya fi naira 160,000 na yi wa wasu daga cikin ɗalibanmu a nan gurin rijista akan a basu wannan bashin. Har yau ko mutum ɗaya ba a bawa ba. Wallahi manaja na garin nan, manaja na garin nan, na neme shi ya fi sau 30, har zama sanda ne da shi akan ya za a yi ɗaliban mu samu wannan abun, aka hana mu wannan abun. Ban taɓa faɗa muku ba ko ba ku taɓa sani ba. Yasa wata in kun ga mun fusata, ku bar mu. Ku baka san mai na sani ba, wallahi talla baka san mai na sani ba. A aljihuna ba su da yadda za su cika fom ɗin su biya, a yi musu certificate, a yi musu wane ne. Na ce ku zo zan ba ku. Na ɗauki kuɗi na, na rantse da Allah, na bayar, na ce a je a yi musu. Aka je aka yi duk wata ka'ida aka cika ta, amma daga ƙarshe aka hana mu. Nan wani ɗan kasuwa ya tare ni a cikin kasuwan nan, wani babban ɗan kasuwa ne a garin nan. Wallahi idan na gaya muku shi, kowa ya san shi a nan. Ya ce suna so a miƙa musu godiya zuwa ga minista wani, ya sa an ba wa mutane 'yan kasuwa su naira miliyan 3 3 su yi jari, kusan mutum 170 ko wani abu makamancin haka. Da haka suna ga muna da alaƙa da shi, a isar musu da godiya. Bai san a wannan lokacin da yake wannan maganar, mu ba wai shi ministan ya sa a bamu ba, a'a, mun yi amfani da kuɗinmu mun cika, an hana mu. Wallahi ba abin dariya ba ne. Daidai lokacin da shi yake ce min a miƙa godiya saboda yana kyauta zaton muna da alaƙa da shi, yana kyauta zaton shi namu ne, ya sa an ba su su 'yan kasuwa. Bai san mu kuma mun zo mun cika an hana mu ba. Bai san mun cika an hana mu ba. Shi wannan ministan da ya sa aka yi wannan bai san akwai Malam Albani ba, bai san akwai Malam Dakoro ba, bai san akwai Malam Musa a garin ba, bai san, bai san, bai san, bai san ba. Dan da ya yarda ya san da su, da ya saka mu ma mu kawo koda mutum bibbi ko uku uku. Tunda ba wai muna da 'yan kasuwa ba, a'a, ni kaina ɗan kasuwa ne. Ba wai muna da 'yan kasuwa cikin ɗalibanmu ba, mu ma, mu ma, mu ma 'yan kasuwa ne, muna kasuwanci. To bai san da mu ba. This is just a flashing. Wallahi wannan flashing ne, ba mu ce komai ba tukunna. In dai za a ci gaba da danne mu, to mun daina magana ta harbaci. Magana za mu yi maka da ilimi, baka isa ka musa mu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. In akwai wanda ya isa ya musa ɗaya daga cikin waɗannan maganganu, muna jiransa. Allah ya sauwaƙe.